To, kamar dai inda na gani a bidiyo da kuma inda Minista Matawalla, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya tara mutane saboda miliyan 3 ya je gida. Mutane suke fitowa suke marari suna sai Matawalla sai Tinubu. Ya kuma je ya yi gaishe-gaishe, ya ƙarasa ya yi bayani na inda za a tabbatar da shugaban ƙasa a 2027. Su ko magoya baya suka ce, to kai ma in Allah yarda kai ne gwamna 2027. Dama kai ka ci zaɓe, an san abin da ya faru, to amma jarabawa ce yanzu sun gani suka ce sun goyi bayan shi ma ya taho 2027. To abin da ya burge ni nake so in gode wa minista kuma in kira ga dukkaninmu, hanni ban ɗaukewa kaina ba, irin wannan abin ya kamata kowa ya riƙa zuwa ina motsa al'ummarsa kuma ina faɗan alkhairai da abubuwan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a Najeriya, musamman yankin Arewa, da abubuwan da yake ƙoƙari ga cewar Najeriya ta bunƙasa ta ci gaba. Sun tafi can sun yi kuskure, yanzu sun dawo sun ce sai Maradu.
Ba ka tsammanin sun fito ne watakila su karɓi kuɗin kawai?
Sai Maradun, magana ta ƙare, jabbal kalam da yadda Allah.
Daraktan kuɗi da mulki na hukumar Haɗeja Jama'are, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, Lamiri mai gani har hanji a siyasa. To bana ma dai ya sake kara allon ƙarfe a wuta, wanda ya ce PDP a jihar Zamfara ya kamata su fara haraman naɗe tabarmar kunya da suka aikata. Domin babu shakka ministan tsaron Najeriya da Bello Matawalle Maradun zai dawo ya kwatalle Zamfara a matsayin gwamna karo na biyu. Har ma ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu 12 saura kwata ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a karo na biyun. Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce abin da ya gani jiya, yadda ya ga dandazon ayarin janjamin jama'a ta ko ina a jihar Zamfara. An fito taron minista ya isa hujjar duk mai hankali ya tattare kayansa, domin da ya ga hadari nan ta gabas ya bullo. Kazalika ya yi kira da sauran jihohin Najeriya a yi koyi da tsarin da Bello Matawalle ministan tsaro wajen motsa jam'iyya da tallan ayyukan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba dare ba rana.
To kamar dai inda na gani a bidiyo da kuma inda Minista Matawalla, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya tara mutane saboda miliyan 3 ya je gida. Mutane suke fitowa suke marari suna sai Matawalla sai Tinubu. Ya kuma je ya yi gaishe-gaishe, ya ƙarasa ya yi bayani na inda za a tabbatar da shugaban ƙasa a 2027. Su ko magoya baya suka ce, to kai ma in Allah yarda kai ne gwamna 2027. Dama kai ka ci zaɓe, an san abin da ya faru, to amma jarabawa ce yanzu sun gani suka ce sun goyi bayan shi ma ya taho 2027. To abin da ya burge ni nake so in gode wa minista kuma in kira ga dukkaninmu, hanni ban ɗaukewa kaina ba, irin wannan abin ya kamata kowa ya riƙa zuwa ina motsa al'ummarsa kuma ina faɗan alkhairai da abubuwan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a Najeriya, musamman yankin Arewa, da abubuwan da yake ƙoƙari ga cewar Najeriya ta bunƙasa ta ci gaba. Muna godewa Bello Matawalle Maradun, muna godewa ko mutanen Zamfara, masoya, magoya baya, wanda suke son yi Matawalla da kuma President Bola Tinubu Asiwaju, cewar in Allah iya da buƙatar su za ta cimma ruwa. Muna kuma kira ga shi Matawalle ya jajirce kamar inda aka naɗa shi coordinator na Arewa na yaƙin neman zaɓen Tinubu a lokacin da aka yi zaɓe. Ya kamata ya sake jajircewa yanzu a ninka akan abubuwan da aka yi, ba ma magana Arewa ba, yanzu magana ake ta Najeriya, ko mutanen Najeriya da Arewa sun ji daɗin abin da na motsa al'umma da kuma yadda ake kula da su. An ce da kai Tinubu ya ci zaɓe 12 rana, kana zancen alamun nasara.
A san jam'iyyar da ke mulki a jihar Zamfaran yanzu?
Ba sai yi mun bayanin ta wace jam'iyya ce.
Jam'iyyar da take da gwamna kana ikirarin cewa wai ya zo ya fito.
Ai PDP ta mutu, ka bar su ma da rigima cikin gida ta ishe su. Jam'iyyar da ba ta da shugaba, gobe wannan ya ce ya kori wannan, jibi wannan ya ce ya kori wannan. Mu dai muna godewa Matawalle ko muna godewa dukkanin jagorori na wannan jiha ta Zamfara wanda suke goyon bayan President Bola Tinubu ya koma. Mun gode musu.
Cewa aka yi ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
Allah ya kai mu lokacin, jira muke 12 rana mun ci zaɓen shugaban kasa, in an dawo na gwamna ma za mu ci in Allah ya yarda, da Zamfara da Kano da ko ina, in Allah ya yarda APC da yarda Allah.
Matawallen nan fa yana gwamna PDP ta kau da shi. Anya a yanzu kana tsammanin za su
sabo ko Kwankwasiya da suke cewa, wayanda ba su sani ba su sani cewar Shekarau bai da kowa sai Allah ya kada Kwankwaso a lokacin da ake NPP. So ko da sun ce sun kada mu, ai dama wani abu ne na Fati da aka yi kuma wanda suka shiga suka ƙara musu kuri'a yanzu sun sake dawowa, amma ya go waɗanda ma ba nasu ba. Saboda haka batun wai ka ce ka kama da mutum ina gwamnati, ai ba wani abu ne da zaka burge ba, ba sabo ba ne, musamman ma mu a jihar Kano, amma kuma arewa. Saboda haka mu ma suna kan gwamnatin, Allah iya da za mu koma mu ci zaɓe, suna ji suna.
Yanzu kai kana kallon Matawalle in ya ƙara fitowa zai koma da
Ya ci zaɓe, Tinubu ya ci zaɓe in Allah ya yarda.
Amma me zai ƙara gaya mutanen Zamfaran?
Bin alferi wanda suka fito ga rana ga zafi suna jiransa miliyoyi, wannan alferin ne suka tuna. Waɗanda ma suka ce sun tafi can sun yi kuskure, yanzu sun dawo sun ce sai Maradu.
Ba ka tsammanin sun fito ne watakila su karɓi kuɗin kawai?
Sai Maradun, magana ta ƙare, jabbal kalam da yadda Allah.